Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da mai girma zababben shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu yayin tarbar mai girma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Honorable, masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Honorable Sani Ahmad Mai Rago, shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu mai albarka.
Na'am. To honorable, yau ga ka a daidai wannan lokaci kun zo tarban mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Me za ka iya cewa dangane da yadda al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu suke dafifi suka fito domin tarar shi mai girma Abba Kabir Yusuf?
Alhamdulillah, alal hakika rabo da in ji farin ciki irin na yau tun ranar da kotu ta tabbatar mana da kujerar mu ta gwamnan jihar Kano. Ba dan komai ba, wannan rana rana ce take nuna cewar Abba jama'ar Kano suke yi, Abba al'ummar jihar Kano suke yi, kuma Abba muke yi. In ka duba za ka ga cewar tun misalin ƙarfe 12 muke a nan gurin. Muna jiran gwamna tun misalin ƙarfe 1 da wani abu ya sauka a airport.
Amma har yanzu
Gashi har yanzu babu ɗuriyarsa. Muna ta kallo live, ko ina mutane sun tare shi. Ba don komai ba, saboda kyakkyawan niyya da yake da ita, saboda ayyuka wanda izo iwa jihar Kano. In ka kalla, shine gwamna a Najeriya wanda ya fi kowa aiki akan abin da ya shafi education. In ka kalla, shine gwamna wanda tun lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi, shine mutumin da i clearing ibiya 'yan fansho, ko yanzu ma recently zai biya sauran. Shine batch 1, batch 2, batch 3, batch 4, wannan za a yi batch 6. In ka kalla, shine ɓangaren lafiya, mutumin da duk local government ɗin da ka sani ba inda bai je ya gyara manya-manyan hospital ba. Kuma a matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi duk Najeriya, ba gwamnan da isa karwa al'umma mu ana mu shugabannin ƙananan hukumomi mara waɗanda muka zo isa hale muna muka yi manyan ayyuka irinsa. Yau shekara na ɗaya da wani abu, amma na tabbatar maka da cewar gwamna ya sa hale muni na yi ayyuka, wallahi sai dai ina duba takarda.
Tunda ba za ka iya kwatanta yawan ayyukan da kace mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir ya sa hale maka ba, za mu so ka ɗan gaya mana kaɗan daga cikin irin abubuwan da ka gudanar na ci gaba a ƙaramar hukumar.
Alhamdulillahi, na farko mai girma Injiniya Abba Kabir ya bani dama na yi makarantu gini standard da yawa, waɗanda kuma da kujeru da komai. Ya bani dama na yi gyare-gyaren makarantu. Ya bani dama na yi asibitittuka. Akwai babban asibiti wanda ya bani dama na yi da gadaje da komai, yanzu an buɗe ana ci gaba da abubuwa. Ya bani dama na yi rijiyoyin burtsatse. Sannan ya bani dama na yi empowerment. Yanzu recently a goban nan zan yi empowerment mata 100 waɗanda za mu raba abubuwa. Ba zan fara faɗi ba sai Allah ya kai mu gobe.
Masha Allah.
Saboda haka al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu Abba suke yi. 44 local government chairman, Abba muke yi. Al'ummar jihar Kano, Abba suke yi. Insha Allah, insha Allah, 2027 kafin ƙarfe 12 Abba ya ci zaɓen su sai rantsuwa.
To me za ka iya cewa duba da ga wata jam'iyya can ta fito kuma ana ganin kamar ita za ta iya karawa da ku?
Ne?
Ga wata jam'iyya ta fito, ana ganin kamar ita ce wacce za ta iya karawa da ku.
Jam'iyya?
Me za ka iya cewa game da jam'iyyar?
Wace jam'iyya?
Me za ka iya cewa game da jam'iyyar?
Wace jam'iyya?
Jam'iyyar da ake tunanin ita za ta iya karawa da
Ai ni ban san ta ba.
ADC, ADC ake magana. Ana ganin al'umma suna cincirindo suna
Ba wata jam'iyya da na sani.
To menene sakonka da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Sakona ga Balaraban gwamna, ya kwantar da hankalinsa. Ya naɗa kwamandoji da yaƙi 44 local government.
Kana ga honorable, kana ganin ku za ku lashe zaɓen nan da za a yi na 2027?
Ai ni ina ganin cewa rantsuwa ne kawai rage.